To Malam Abdulkadir, da yake yanayin siyasar Najeriya ya riga ya kankama, an ga yadda jam'iyyu suke ta hada-hada ta yadda za a samu su samu nasara a zaɓuɓɓukan su. To amma hankali ya fi karkata, Malam Abdulkadir, akan abin da ya shafi jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya saboda rikice-rikicen da ke fuskanta. Jaridar Daily Trust ta buga wani rahoto a yau cewa akwai wasu jihohi da jam'iyyar APC gwamnati ke neman wa'adi na biyu, ga alama akwai tarnaƙi da ke gaban su saboda rikicin da suke fuskanta a cikin gida. Ko a matsayin ku na masu sharhi da nazari kan harkokin siyasar Najeriya, ya kuka kalli wannan al'amari?
Assalamu alaikum. Kamar bana jin kamar Sadiq.
Kana jina yanzu?
Ban ji.
Kana jina?
Sosai.
Kana jina? Kana jina?
Ina zuwa. Bari in ɗauki wannan earpiece sa. Ina zuwa.
To madalla.
In ce dai.
To ina ganin saboda yanayin wato rashin kyawun sadarwa, bakon namu idan kuma daidaita za mu ci gaba da kasancewa tare da shi a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau da muke duba ko rikicin APC zai shafi gwamnonin da ke neman zarcewa a cikin jam'iyyar. Masu sharhi da nazari kan harkokin siyasar Najeriya na ci gaba da kira ga wato jam'iyyun siyasa a Najeriya su kula da ƙalubalen da za su iya fuskanta na matsaloli na rikicin cikin gida da suke fuskanta a cikin jam'iyyunsu. Jam'iyyar APC da jam'iyyar ADC. Wa alaikum salam. Malam Abdulkadir, ka tare da mu?
Ina tare da kai yanzu.
Yawa, to Malam Abdulkadir, da yake jam'iyyun siyasa a Najeriya sun ci gaba da hada-hada na al'amuran da suka shafi zaɓukan 2027. A matsayinka na mai bincike da nazari kan harkokin siyasa, na san kaga wani rahoto da jaridar Daily Trust ta buga a yau wanda ke nuna ga alama akwai wasu gwamnoni na jam'iyyar APC da za su iya fuskantar ƙalubale ko tarnaƙi a zaɓukan 2027 saboda rikicin da suke fuskanta a cikinsu. A matsayin ku na masu sharhi da nazari, ko ya kuke kallon wani al'amari?
Yato Man Sadiku, kamar yadda na yi duba ga yadda na ga labarin da Daily Trust ta cire, gwamnoni kusan 13 wanda a cikinsu akwai masu ƙoƙarin komawa da zangonsu na biyu, da kuma akwai wanda suke ƙoƙarin ba gadansu za su bara. A cikin wanda na yi nazari sosai a ciki, akwai gwamnoni da yawa wanda na gani jihohinsu na da matsaloli da yawa wanda suna ƙoƙarin komawa zagaye na biyu ne. Akwai kuma wanda a cikin ƙoƙarin komawa sakan zagayen su na biyu nan ba su da matsaloli da yawa. Wanda kaga a ciki idan na ɗan lissafa, kamar akwai Kwara, ina ganin suna da 'yan takara wanda suka siya fam kusan mutum 16. Akwai kaman a Plateau, da akwai kaman Benue, da kuma akwai Kano da Jigawa. Wa'annan su ne jihohin da akalla wanda suke ƙoƙarin komawa zagaye na biyu. To abin da na duba a cikin nazari, in ka lura da irin wannan siyasan da ake ciki ne yanzu, zaka tarar, Man Sadiq, kusan wannan jihohin zaka ga masu ƙoƙarin komawa din, zaka gwamnonin, zaka tarar akwai abubuwan da ba su samu ya kai nazari sosai ya Hello, kana jina?
Eh, ina jin ka, ina jin ka.
Na ce akwai gwamnonin da zaka tarar a garin komawansu na biyun nan a state na suna da matsaloli da wa'ansu ne wanda ya kawo musu wannan cikas din. Tun da kaga kamar yanzu na Benue, in za mu yi la'akari, na ga kamar yana da matsala da shi wannan sakataren gwamnati. Shi gwamnan ke da matsala da sakataren gwamnati wanda ya kamar a dalilin wannan ne zai kamar cikas wajen komawa na biyu. Za ka tarar shi ma in kai la'akari da kamar na Plateau, shi ma akwai makamancin irin wannan. To haka kamar Kwara kai, mafi akasarin 'yan takarar ne suka yi yawa kuma interest ya yi yawa. A taƙaice abin da na ɗan duba a cikin irin wannan waje guda biyu nan.
Na'am, to Malam Abdulkadir, a matsayin ku na masu sharhi kan harkokin siyasar Najeriya, wata matsala da ake ganin za ta shafi jam'iyyar APC shine sauyin sheƙa da gwamnoni da 'yan siyasa suka riƙa yi daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar APC. Kamar misali jihar Plateau da ka ba da misali, ai gwamna a PDP yake dawo jam'iyyar APC. Dawowar shi zai sa wayanda suke fatan su yi takara, ƙila takararsu ta kau kenan, ba za su samu dama su yi takara ba. Ko wannan zai iya jawo cikas ga gwamnonin da suka bar jam'iyyunsu suka dawo jam'iyyar APC a matsayin ku na masu nazari kan harkokin siyasa?
Eh, game da wannan ma in ka duba yana daga cikin manya-manyan matsalolin da zai kawo haka. Wanda in kai da aka yi kamar na ba ma Plateau kaɗai ke da wannan abun ba.
Kaman Kano shi dai ba shi da yake akwai agreement na ba wanda zai tashi ya tsaya, kusan jam'iyyar ta tsaya akan wannan. Amma da shi ma ya samu matsala kaɗan, da irin makamancin haka zai iya fada akan shi, daga shi ma daga wani jam'iyya ya taso ya zo. To kamar shi ma na Jos din na Plateau, shi ma wannan makamancin irin wannan ne ya kawo, wanda wani kamar yadda na gana a labarin da na bi ma dai, kamar shi akwai dan takara guda ɗaya wanda har ma ya kafa kwamitin neman yaƙin neman zaɓen shi, wanda kaga ba a tafi consensus ba, wanda kuma a dokar APC sun nemi cewa lalle a yi consensus kafin primary election, wanda har sun sa ranar primary election. To kaga wannan abubuwa masu lalle zai tasiri sosai akan wanda yake ƙoƙarin zagaye.
Na'am. To Malam Abdulkadir, mu duba wasu jihohi irin jihar Maiduguri da jihar Gombe, waɗanda akwai waɗansu bayanai da suka riƙa fitowa. Duk da yake kamar a jihar Maiduguri za a iya cewa ƙura ta lafa, amma a jihar Maiduguri kai, wato Borno, za a iya cewa ƙura ta lafa, amma jihar Gombe an ji bayanan da suke fitowa daga musamman Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda yake ganin ba a mai adalci ba, har shi gwamna Inuwa ya yake cewa to ba damuwa, za a je a yi zaɓen fidda gwani, kowa ya zo ya nuna bajinta shi. Wannan shi ma kamar ba baraka bace da za ta iya haifar da illa ga jam'iyyar APC?
Gaskiya masari ko baraka ne mai girma wanda za ta iya cutar da APC a wannan karon. Tun da kaga in kai la'akari ko na Borno State da aka ce an samu sasanci, kura ya lafa din, wanda ƙarshen shi sasanci shine wanda yake nema an bashi wani waje ne wanda dama yana riƙe da shi. In kai la'akari, wanda ya tashi yana nema dan takara mai ƙarfi din shine sanatan wanda yake wakil shi. To kaga kuma a shi din ma akwai majiya da muke ji ta ƙasa. Kaga tsarin consensus dole in takara sai suna nan, kuma kowa sai ya rubuta agreement da hannun shi. To a kaga shi baya wajen, su biyu da suke neman takara ba sa wajen, ɗaya ne yake wajen, kamar ɗauki daura haka musu. Duk da kuma na ji akwai korafi da shi ma yake yi cewa in an tafi primary election, in an yi primary election mai adalci, to tabbas zai goyi bayan haka. To kaga har yanzu yana nuna cewa akwai wani kura da zai iya biyo bayan primary election na APC, ba iya Gombe kadai ba, akwai jihohi da yawa. Amma sai dai ƙarƙashin wannan akwai wani abin da wannan electoral act da aka yi amendment ɗin nan zai taka wa mutane birki da yawa, wanda dole mutum zai yi haƙuri akan irin wannan abubuwan da ya faru, wanda bayan da iya shine a halin da ake ciki a kamar yanzu rana ita, ko da ka faɗi a primary election ko baka je primary election ba, ba yanda za a yi ka canja wani jam'iyya. To kaga baka da daman ka je wani waje ka yi takara. To wannan daman zai iya bayarwa ko da mutum an cuce shi, ko da zai yi hayaniya. Sai dai abin da na fuskanta za a iya biyowa bayan zaɓe shine akwai waɗanda za su iya yin anti-party. Za a iya tsintar haka a cikin APC. La'alla bai yiwa ya faruwa in APC ba su tashi sun tsaya sun yi adalci a wajen yin primary election ba, irin kamar su jihohi irin su Gombe da sauran jihohi da za a yi primary election nan. Gaskiya yana fahimtar hakan zai iya faruwa.
Na'am, to Malam Abdulkadir, a matsayin ku na masu nazari har wayo akan harkokin da suka shafi siyasa a Najeriya, an ji mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima yana kira ga jigajigan jam'iyyar APC waɗanda suke neman takara da ba su samu ba su yi haƙuri. Ya ce haɗin kan jam'iyya shi yake da muhimmanci wajen ci gaban jam'iyyar a halin da ake ciki. Saboda haka ya yi gargaɗin cewa tarwatsa jam'iyyar ko kuma mutane su watse ba zai haifar wa jam'iyyar ɗa mai ido ba. Wannan maganar na san kaji abin da shi shugaban jam'iyyar APC shi ma ya faɗi kwatankwacin irin wannan maganar. Me ka fahimta da maganar shi shugaban jam'iyyar APC da maganar kuma shi mataimakin shugaban ƙasa?
A Masari.
Na'am.
A kamar kiran da na ga shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima yayi, ina gani wannan kiran shi yana yi ne kafatan kawai, kusan ya mai da hankalin shi ne a matsalan da ya sani na state nashi kenan. Dan ka san ba a taɓa tsammanin, ko shi bai yi tsammanin cewa abin da ya faru a consensus na Borno State da aka yi na gwamna za a iya samun daidaito a akan wannan matsaya da aka yi ba, saboda an kai ruwa rana sosai, duk da abin an yi shi a cikin sulhu ne. Amma fa har yanzu a iya Borno State din akwai wani wuta da yake ci na kaman tikitin sanatoci guda biyu da suka rage da 'yan majalisu da nan gaba za a yi primary election.
To ya yi la'akari da irin wannan, saboda mutane da yawa da suka nemo, suka taso suna neman wannan wajejen. Kaga kuma wa'ansu 'yan lele ne a da, yanzu kuma wa'ansu 'yan lelen suke ƙoƙarin shigowa. To kaga dole za a ce a lallaɓi mutum, lalle in ka yi faɗi a primary election ka yi haƙuri, ba lalle ka sake komawa jam'iyya ko koma adawa ba.